Son abin da bai gano ka ba, shi kana son kai fada kai. To Allah malam te kai dai. Te kai dai.
Gaskiya passengers dai sun fito su je north su yi vote. North kuma muna da north daban-daban. To yanzu haka abin da ni na sani, masu zuwa Walewale zuwa Nalerigu suka yi yawa. Masu zuwa wurin su yi vote su suka yi yawa, suka fi waɗanda nake gani zuwa Tamale nan. Muna yin rashin samun loruka saboda passengers suka karu. Shi batun loruka ma sun yi, ya yi muna damuwa. Mu samu loruka mu ba su su je su vote ya yi muna damuwa, ba loruka.
Za ni Tamale. Za ni Tamale in je in yi zabe. Abin da ya sa zaben ya yi very important sosai. In ban je na yi voting ba, na cuce kaina. Don voting, abin da ya sa muke so mu vote, muna so mu vote lema ya samu, don wahalan ya yawa muna. Yanzu aiki ya bata, school ya bata, abinci komai duka. Ina sayar da abinci, na kasa sayar da abinci. Ba ni kadai ba, yan uwaye na da yawa sun bari sayar da abinci suna zaune gida. Me yasa? Ba su iya su sai, don ka sai abincin ka dafa, ba ka samun komi. Kudin da ke tafiya ba ka samun kana sawa. Shi yasa muna so mu vote massively, mu cire mutanen ga kai, wahalan mu ya rage.
Inda ya sa zan tashi Kumasi in je Tudu in je in yi zabe. Kasan da side mun na da muna Tudu ba wani abun da ke juya Tudu, amma yanzu ga dai ikon Allah sun yi muna abubuwa da yawa muka ji daɗi. Gashi yanzu da aka kawo free education, tiyana ya je wani ya kare. Na mai bin baya kuma na ciki bai kare ba. Alma an ba su youth employment ya soma aiki yake yi. Mun ji daɗi. Kuma in ka zo da Tudu, in ka shiga kowane gari ba cire muna hanyoyi ba, ko gutter gutter ga ba, yanzu ga mun samu duka. To muna so mu je mu yi zabe zaben nan in Allah ya yarda 7 December, sai Ghana ya juya kamar Turai, kasan Turai.